Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban shirinmu na azkarul qur'aniyya, wanda wato muke tattauna shi a cikin wannan wata mai albarka, watan tsira, watan gafara, watan rahama, watan Ramadan, wanda wato in an faɗi kalmar azkar, kamar yadda bayanai suke ta ƙara faɗaɗuwa, wato kalma ce wadda ke da faɗi, tana iya ɗaukar ma'anar karatun Alƙur'ani, tana iya ɗaukar ma'anar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana iya ɗaukar ma'anar addu'a, tana iya ɗaukar ma'anar istighfari, tana iya ɗaukar ma'anoni da dama, wanda wato a cikin wannan wata, dama can wata ne da ake buƙatar a yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku wanda suka imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. In ba a manta ba, halka mu da ta gabata muna tattauna wato ita Ummul Kitab, Suratul Fatiha, uwan Alqur'ani, wato uwar littafi, kuma ita ce uwar addu'o'i, ita ce kuma uwar zikirori, sannan kuma duk abin da rayuwa take buƙata a ciki akwai, kamar yadda muka ambata, alhamdulillahi. To a yau kuma za mu tafi ga wato wannan babban zikiri wanda shi ma dai daga Alkur'ani ya zo, ɗaya daga cikin manya-manyan azkar wanda yake ya ƙunshi wato tauhidi a ciki, ya ƙunshi ikirari a ciki da gazawa, mutum ya yi ikirari da gazawarsa, ya ƙunshi kuma tasbihi na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dukkan addu'ar da ta ƙunshi tauhidi, lokaci guda ta ƙunshi ikirari daga abin da mutum ya yi ma mahalicin shi na ba daidai ba, a lokaci guda kuma ta ƙunshi tasbihin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan addu'a ta cika dukkan sharuɗan da Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa ba wannan addu'ar. Wato wannan addu'a ba wata bace ba, ita ce addu'ar wato Zannun, annabin Allah wato Yunusa alaihi salatu wassalam. Lokacin da annabi Yunusa abubuwa suka yi masa tsanani, abubuwa suka yi masa zafi, wato ya kasance ya yi ma mahalicin shi kuskure, kuma ya samu kanshi a cikin duhu na teku, ya samu kanshi a cikin duhu na dare, ya samu kanshi a cikin wato duhu na damuwa da baƙin ciki na abin da ya shiga tsakanin shi da mahalicin shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa masa wannan kalmar, ya roƙi Allah da ita: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce: fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Faɗar da yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fastajabna lahu, sai ko na amsa masa kira. Shi yasa ita wannan sura ta Suratul Anbiya ake ce mata Suratul Istijaba, tunda duka za mu ji annabawa ana magana, wane ya roƙe ni da kaza, Allah ce fastajabna lahu, wane ya roƙe ni da kaza, Allah ce fastajabna lahu, wane ya roƙe ni da kaza, fastajabna lahu. Sai aka sa mata Suratul Istijaba. To shi ma annabi Yunusa da Allah ya ce wa inna Yunusa laminal mursalina, lalle annabi Yunusa yana cikin manzanni. To wannan kalma da Allah ya kimsa masa, ya yi nufin sa masa mafita, shi yasa aka bashi ita da wannan sigar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce babu wani mutum da zai shiga damuwa ko baƙin ciki ko tasku ya yi addu'a da kalmomin da annabi Yunus ya roƙi Allah, face Allah subhanahu ta'ala ya amsa masa kuma ya kuranye masa wannan damuwar. Ita ce la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.